Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buri, kashi ne 21. A falo sai da suka gaisa, Alhaji Umar ya ce Kalisa da Husaina su ba su wuri. Yi ma Anti Baraka bayanin gano Rumana da suka yi a ƙauyen da suka yi mata bayani. Sannan sun samu wani ƙanin kakansa a ƙauyen, da shi ne dakacin garin. Bisa sa shi an tambayi Rumana wanda take so, ta faɗi Habib. Sun karɓi sadaki, an ɗaura aure nan take. Yanzu haka Rumana na nan sun taho da ita. An kama mata ɗaki kusa da makaranta. Za ta ci gaba da karatunta kafin Habib ya dawo sai a yi zancen tarewarta. Anti Baraka da tunda ya ce an ɗaura auren Habib da Rumana, wani abu ya zo ya kulle zuciyarta. Ga fargaba da halin da Jamal zai shiga da ta rufe. Ta dube shi harshen ta na naɗewa. An ga Rumana shine ba za a kawo min ita ba? Kuma a ɗaura aurenta ba? Kuma a ɗaura aurenta ba da sanin iyayenmu ba? Ya ce na faɗa miki wanda ya ɗaura auren. Uba ɗaya suke da kakanku. Ina ganin ya isa ya yi haka. Gida kuma shi hana mu kawo ta gare ki, wanda ina ganin family issue ne. Ba sai mun ba a sai mun ji ba. Za ku warware matsalar ta gaba ɗaya. Ta jinjina kai tana haɗiye yawu da kyar. Gogo da Hassana suka fito. Ya ba Hassana ta fita ta samu mai kwashe akwatin tuna. Mutum biyu suka zo da su. Gogo ta min sallama suka fita ita da shi. Hassana dai har mota ta raka su, tana jaddada ma Gogo ta faɗa ma Rumana tana son zuwa wurinta. Ta ce za ta faɗa mata. Alhaji Umar sauke ta kawai bai shiga gidan ba, sai alƙali ne ya fito suka yi magana. Gogo ta shiga ciki. Jamal ya faɗo falon kamar an ji hoshi, ya wurgar da wayarsa gaban Baraka yana faɗin. Ta ɗauka ta duba ta gani, wallahi ba zai yadda ba. Sai alƙali duk da Alhaji Umar yake dura mazagi yana faɗin ba zai yadda ba. Haukan da yake ko kusa ko alama na wacce ranar bai kama ƙafarsa ba. Ita dai bakin cikin da take ciki ya wuce ta tsaya sauraron shi. Ta miƙe ta haye sama ta rufe ƙofa. Gado ta faɗa ta wurgar da ɗan kwalin kanta. Shikenan ta faru ta ƙare. Rumana ta ƙwace mata matsayin da take ciki. A yanzu ita za ta zama abin girmamawa a family ɗinsu. Har ma a wannan familin na mijinta. Abin da take ta gudun faruwar shi dama ta bari ta aure Jamal tun farko. Da nan ne komai da take ji, da Rumana bata samu wannan ɗaukakar ba. Ta dafe kai hannu bibbiyu tana rasa me za ta yi. Ta janyo wayarta ta kira Hajiya Fatima. Tana ɗagawa ta ce, "Kin ji butulcin ɗan riƙo ko?" Yarinyar nan sai dai aka zo aka kwashe kayanta da ban da labarin an ɗaura aurenta. Ta katse kiran ta kira Inna Kawu tana labarta mata abin da ya faru. Ta ce dama yanzu za ta kira ta. Baban sosai da sabon lambu ya kira Sale ya shaida mishi wurin su Rumana ta gudu, kuma ya ɗaura mata aure da wanda take so. Yana ta musu faɗa kan watsi da zumunci. Anti Baraka ta kashe wayar ta ajiye ta. Ko da Hajiya Fatima ta kira a handsfree ta sanya ta. Tana sauraron ta ba tare ta iya farta komai ba. A gidan alƙali duka su Rumana sau kwana. Washe gari da safe kuma suka tafi raka Rumana gidan da za ta zauna, saboda ta giwa gogo a ranar za ta koma. An gyara ɗakin tas, an sanya mishi duk wani abun buƙatar ɗalibi. Latifa ce ƙatuwa a ƙasa da ta sha shimfiɗa, sai lallausan kafet da aka sanya mata tsakiyar ɗakin. Labulayen da aka sama masu kyau ne, sai kayan kallo da ƙaramin fridge, sai kujera ƙwaya ɗaya, sai kayan abinci. A cikin kayan abincin ta samu kuɗi masu kauri. Hakika ɗakin ya burge ta, sai da gogo za ta tafi, dan bata wani zauna ba, Rumana ta fara share hawaye. Gogo ta koma ta zauna bakin katifa, ta ce ki yi haƙuri. Akwai waya za mu ta jin halin da yake ciki. Da mijinki ya dawo za a yi bikinki a kai ki gidanki. Idan ma wata matsala ta faru ko kina da wata damuwa, ki kira ni. Dan uwanki ma zai zo ya duba ki. Rumana ta share hawaye da bayan hannunta. Gogo ta miƙe, ko rakiya kasa yi mata ta yi, ta ci gaba da zama a wurin. Ta jima kafin ta watsake ta tashi, ko ina tsafi yake. Sai da ta yi nufin ɗora abin da za ta ce, Suleiman ne ya kira ta. Yaron alƙali duka ne. Sai da ta ɗaga ya gabatar mata da kansa. Ya ce ta fito ya kawo mata saƙo. Ta fita ta karɓa haɗe da godiya. Abinci ne ya kawo mata ta koma ciki, sai kiran Baba Sale ya shigo. Ta ɗauka tana sauraron shi. Murna yana aurenta da Habib maimakon Jamal. Ya bata labarin cin zarafin da Anti Baraka ta yi musu. Na sa shi sayar da gida saboda sadakin ɗanta. To gashi nan ta samu ta aure mai kuɗin gida. Ya miƙa roƙon shi gare ta. Da zarar ta tare ta faɗa mijin nata halin da suke ciki. Wanda an sallama gida, jira kawai ake wanda ya siya ya kawo kuɗin. Sai ya rushe da kuka yana tsinewa halin Baraka. Da za ta yi musu sanadin rabuwa da gidan gadonsa inda aka haife su, sai shiga haya. Abin da ba su sani ba. Ya gama koke-kokensa, Rumana ta ji ɗin.
Da ya kyauta da zaton kuɗaɗen wayar tasa ne suka ƙare. Baki ta taɓe ta miƙe ta ɗauro alwala. Sai da ta yi sallah ta buɗe abincin ta ci. Sai ta zauna shiru tana tunanin rayuwa. Hajiya Fatima ta kira ta, murna sosai ta yi na auren Rumana. Ta shaida mata ba ta gari, tana Abuja, da ta dawo za ta zo ta same ta. Washe gari ta shiga makaranta, ta gama da al'amura masu yawa. Kasantuwar ta wata daɗe ba ta nan, ta daɗe cikin makarantar, sai la'asar ta koma cikin gajiya. Wanda ke kusa da ɗakin da ta tare ta suka gabatar da kawunansu ga juna. Sunanta Zainab Idris Alfa. Rumana ta shiga ɗaki sai da ta yi sallah ga gajiya da take ciki, ta nemi abin da za ta ci. Da daddare ba ta kwanta da wuri ba saboda tarin not da ta rage, sannan ta kwanta. A satin farko da dawowarta ta yi ta fama da karatun da aka tsere mata. Ta samu ziyarar Fauza. Saƙo mai tarin yawa ta samu daga Hajiya Habib, suka sha hira kafin ta tafi. Alƙali Duko ya kira ta, ya ce ta ƙara haƙuri, suna kan ƙoƙarin yadda za a samu Habib. Ita ma ɗin tana yawan duba shi a handle ɗinsa na Instagram da Twitter ko ta WhatsApp. Sun ba ta samu komai game da shi ba. Sai ta mai da hankali ga karatunta da yi masa addu'a. Abin da ya ɗore mata kai ziyarar da ta samu na wata mata da hantsi ranar Asabar da take cikin sati na biyu da dawowa. Wata da suke gida ɗaya ta kawo ta, ta buɗe mata ƙofa ta shiga, sai duban ɗakin take tana murmushi. Rumana ta yi mata bismillah ta hanyar nuna mata wurin zama. Ta zauna a kujera ɗaya da ke ɗakin, ta kawo mata ruwa da lemo, ta koma nesa da ita ta zauna. Ta gaishe ta ta amsa da fara'ar da ta ƙi barin fuskarta. Sai da ta gyara zama ta ce, "Rumana amarya." Ta ɗaga ido ta dube ta. "Ya zama haƙuri amaryar ba miji." Rumana ta yi shiru kanta na ƙullewa da zancenta. "Shawara na zo baki a matsayina na uwa, ni ma na haifa. Ki koma ga waɗanda suka ɗaura aurenki da Habib a raba aurenku." Rumana ta yi saurin tayar da kai ta dube ta, suka haɗa ido. Ba wata damuwa a fuskarta ta ce, "Yes, Habib baya haihuwa. Dan kina marainiya ba zai yi aura miki shi ki cutu ba. Kina yarinyar ki." Ta yi ta zantukanta na ƙarfafa Rumana da kushe aurenta da Habib. Har ta gama ta miƙe, ko tari Rumana ba ta yi ba. Ta dai ci mata ta da gida, ta tafi. Ko tunanin abin bata bari ya dame ta ba, ta watsar da ita. Zuwa yamma sai ga Hajiya Fatima ta zo mata da soyayyar miyar kaji mai yawa da snacks. Suka yi hira kan zaman nata, ta ba ta shawarwari. Sai da ta zo tafiya ta ba ta magunguna da ta yi ta jaddada ma Rumana kar ta ƙi sha, na sanyi ne. Duk da zuwa guna ambaton maganin sanyi a magungunan da ta bata, bata ƙi shan waɗannan ba, saboda girmama ƙaunar da matar ke mata. Ranar Monday da ta shiga makaranta, sun fito lectures, aka tare ta da wannan neman ta. Gaban wata rantsatsiyar mota ta samu wani matashi, ya gabatar mata da kanshi a aboki na kusa ko kuma amini ga Habib. Ya yi mata fatan alheri na aurensu da aka ɗaura. Sannan ya bata haƙuri kan rashin dawowa Habib, amma insha Allah ya kusa dawowa. Sai iya mai ɗimbin yawa ya kawo mata da amsan lambar wayarta. Bayan wancan mata ta farko, wata mata kuma zuwa, ita ma zancen iri ɗaya ne da na wancan, ita har da ƙarin matarsa ba za ta zauna da kishiya ba. Ta gama jinta, ita ma ta ban mata zancenta. Satin gaba ɗaya ya ƙare bata samu ziyarar kowa ba. Ta bi Zainab ta kusa da ɗakin ta zuwa salon, aka yi mata gyaran gashi da wanke kafa. Sai ya kasance ranar Ladi tana ɗaki ba inda za ta. Wanka ta yi kwalliya mai sauƙi, ta sanya wata shaka-shakar riga fara da baƙin wando. Ta kama gashin ta tsakiyar kai, sai ta kunna fanka ta kwanta tana duba littafinta, tana shan iska. Lokacin da ake yi ta tambaya, tana daga kwance. Muryar Zainab ta kwararo tana faɗa mata ta buɗe. Ta tashi ba dan tana son yin haka ba, ta ɗan buɗe ƙofar. Wanda ta gani ya sa ta komawa ciki, abin da ya bashi damar shigowa ciki. Jikin bango ta jingina ta rintsa idanuwanta da ƙarfi. Yi ma Zainab da ta riga ta juya godiya. Ya rufe ƙofar. Numfashinsa da ta ji duk da ita ya saka ta buɗe ido. Yana tsaye yana kallon ta. Habib ɗin nata ya ƙara kyau da gogewa, shi da yana cikin hutu. Shadda ce riga da wando da hularsu da suka zauna mishi. Kamshinsa ya cika wurin. Ya miƙa hannunsa ya kama nata. "Sanda zuwa ya Habib," ta faɗi tana juya mishi ido. Saboda kallon da yake mata ta zame hannun ta wuce shi. Ta isa ga fridge. Sai da ta ɗauko ruwa da lemo ta ajiye a gaban kujera, saman wani ɗan teburi. Ya ce, "Ki zauna da baƙinki a kujera, ni kuma na zauna a nan?" Ta dubi ɗakin. "To ina za ka zauna ya Habib?" Ya dubi bakin katifar, sai ya isa ya zauna. Ta kuma ta ɗauko ruwa, sannan ta ankara da mayataccen kallon da yake mata. Ta dubi jikinta, ya subhanallahi ta faɗi a zuciyarta. Sun gani shi ya mantar da ita 'yar rigar da ke sanye a jikinta da bata rufe komai na halittarta ba. Ta ajiye farantin ta ruga ga labulen ɗakin ta naɗe jikinta. Sunan ta ya ringa kira da ya ringa aika mata wani saƙo a cikin jikinta. Ta rasa yadda za ta isa gare shi kamar yadda yake nema. Sai shi ya taso ya kamo ta.
Tun kansu isa ga katifa ya manna ta da ƙirjinsa, a bisa katifa ya shimfiɗar da ita. Ganin surar ta ayo da ya zama na farko ba ƙaramin gigita shi ta yi ba. Ya kasa mallaka kansa, ya shiga aika mata saƙonni masu zafi. Komai na jikinta ya saki ta kasa hana shi. Da kire sai ta kanshi, ya ɗago bakinsa da ke bisa ƙirjinta, ya mai kunnenta, ya raɗa mata za mu tafi gidana. Kai ta girgiza ta ce, gobe tana da text. Ya koma ga abin da yake yi. A taƙaice anan ya mai da Rumana cikakkiyar mace. Kuka take mishi, hawayenta ya ki tsayuwa saboda azabar da ke ratsa ta. Ya murgina ya bar jikinta, yana mayar da numfashi. Kafin kuma ya murgino ya dawo. Fuskarta da take kuka har lokacin ya zuba mai ido. Ina tuna saƙonnin da aka yi ta tura mishi farkon fara neman ta. Ita ɗin ta zaga duniya ta yi zaman shahada a Saudiya. A yau gashi ya same ta a cikakkiyar budurwa. Wata sabuwar ƙaunar na ratsa shi. Ya shiga lashe hawayen da yake zuba a idanun nata. Daga nan ya fara bin ko ina na jikinta. Ba ɗauki wani lokaci bai koma ruwa, ko ina nata ciwo yake yi, ta rasa kowane irin kuzari. Kiran sallah azhar ya sa shi tsayar ta mata. Ƙarfe 2 na rana ya gani. Da kansa ya nufi ma'ajiyar kayanta, ya samu mata kaya ya sanya mata. Tana kwance idanunta a rufe. Zuwa lokacin ta ba kukan, ganin ya kamo ta ta tambayi ina zai kai ta. Ya ce za su tafi gida ya jinyarta. Ta ce to ya bari za ta tafi da kanta. Ya ce ta tabbata za ta iya takawa, ta daga mishi kai. Hannunta na cikin nashi suka fita daga ɗakin, yana biye mu tafiyarta har inda ya adana motarsa. Sai da ya buɗe mota ta shiga ya rufe, ya zagaya ya buɗe ta shiga ya bar wurin. Suna tafiya na waiwayowa. Ya dubi ta idanunta a limshe suke. Gaban wani tambatsatsen gida ya matsa hon. Ta ɗan buɗe idanta a hankali. Ya shigar da motar ciki. Gidan ba wani ƙato ba ne, sai dai yaƙi ya riƙe ruwa ta ƙarshe. Kallo ɗaya da ta yi masa ta gane gidansa ne. Kama ta yi tana jikinsa suka shiga ciki, ba ta yadda ta shiga ciki ba, ta kwanta a falo. Tana zantukan su Jawahir akan gidan nasa. Gidansa na Jigawa gida ne nasa su kaɗai, hatta bedroom ɗinsu ɗaya ne. To ina zai saka ta, ɗakin matarsa? Ta tambayi kanta. Da haka dai dawo yana naɗe hannun rigarsa, ta ce ita ba za ta shiga ba. Da mamaki tambayi dalili, ta ce gidan matarsa ne. Komai bai ce ba ya shiga ciki, cikin jallabiya ya dawo, ya ƙara kama ta suka bar gida. Suna tafiya na duba agogo, lokacin sallah zai wuce. Ɗaki ya kama a hotel ya zo ya tafi da ita, bata yadda sun shiga toilet tare ba. Kwanciya ta yi sai da ya shiga ya fito, ta shiga ta yi wankan tsarki ta yi wankan sabulu, ta fito tana kawar da fuskarta. Har sai da ta shirya suka yi sallah azhar tare. Ta kwanta bisa gadon, ya tuɓe jallabiyar jikinsa, ya hau gadon. Ya cire kanta daga filo ya mayar da shi bisa ƙirjinsa. Maganganu masu daɗi yake faɗa mata da irin san da yake mata da halin da ya shiga a sanadiyar rasa ta. Da abubuwan da ya aiwatar a tafiyar shi inda ya je. Tana sauraron shi, idanunta na rufe, har bacci ya ɗauke ta. Ta tashi yamma ta yi sosai, Habib na riƙe da laptop yana aikinsa. Ya wayoyi dube ta jin motsinta, ta kare fuskarta. Ya murmushi ya taso ya zauna a kusa da ita. Abin da za a kawo mata ya tambaye ta. Sai ma da ya tambaye ta ta ji cikinta ya kama kukan yunwa. Aka kawo mata abinci ta ci. Ta koma ta kwanta ta juya mishi baya. Duk da ta so su hira, kunyarsa da take ji ta hana ta koda haɗa ido da shi. A nan suka kwana. Cikin dare sai da ya ƙara fama ta. Da safe ta tashi tana jin kamar zazzaɓi zai rufe ta. Ta zare jikinta ta shiga wanka. Har ta shirya yana kwance yana bacci, ta zauna a gaban shi a bakin gado. Ta rasa yadda za ta yi ta tashe shi. Ya buɗe ido suna haɗa ido ta yi saurin sunkuyar da kai. Ya jawo ta ta kwanta jikinsa. Ina kwana ta yi masa a hankali. Ta ce tana so ta shiga makaranta, tana da text. Ya sumbaci kumatunta, ya dago hannayensa duka biyu ya kama fuskarta. Daidai sai tashi. Ta rufe idanuwanta ya yi murmushi. Sai da ya gama kallon ta ya ce yau ta haƙura da school ɗin, amarci suke. Kasa yin musu ta da shi, amma tana tunanin makomarta. Duk take da shi, haka nan ta haƙura. Sai da ya gama baccin sa ya juya suka bar hotel ɗin. Sai da ya raka ta cikin ɗakin ta ta kwanta, don lokacin shigar ta aji ya wuce. Sannan ya fita da sauri saboda kiran wayarsa da ake ta yi. Kamar Zainab na jiran hakan, ta turo ƙofa ta shigo, ta zaga idanta a cikin ɗakin, sannan ta ƙaraso ta zauna a gefenta. Ruwa da ta dube ta sai ta kama hanci. Ina ma na iya buɗe da na rangaɗa miki amarya. Can caɗi, kin more miji. Ta fara hura hanci tana shaƙar ƙamshi. Wallahi ɗakin duk ya cika da ƙamshin gayan. Amma shi ne mai doki tun yau? Wallahi ya yi ƙoƙari. Ruwa da ta galla mata harara, ta kwashe da dariya. Da ɗora ruwan zafi, nan ma hararar ta samu. Sai da ta gama yi mata tsiya, Ruman ta ce ta duba ledodin da ya haɗu ta da su. Ta ɗauki abin da take so. Ta duka ta ɗiba ta yi godiya ta fita.
Habib daga nan gidansa ya tafi, dama jiya tsaitsaye ya shiga. Gaban gidan Jamal motarsa ta shigo gida. Sai da ya fito mota ya tabbatar shi ne masu aikin gidan suna kawo gaisuwa. Ya buɗe but suka fara shigo da akwatuna. Jamal ya juya ya faɗa wurinsu. Anti Barka na zaune a falo ya iske ta. Habib ya dawo har da akwatin nan aure. Yanzu shi kenan kina kallo zan rasa abin da nake so? Shi kenan na tashi a mara amfani? Kuma ina suka kai Firiti? Ta ɗaga kai ta dube shi. Wani abu ya soki zuciyarta an birnin shigo da akwati da yi. Ban san inda suka kai ta ba Jamal. Da za ka kwantar da hankalinka ka duba ga mata nan birjik a gari. Mota haya ma ta fi su ya samuwa. Waɗanda suka fi Rumana kyau da asali da komai. Ki fa bar faɗin an fi Firiti asali. Na faɗa miki asalin ku ɗaya, babu wata da zan samu tafi ta asali. Ni kuma ba kuɗi nake nema ba, sanda na faɗa miki ina yi. Ta yi jagade tana duban shi. Ina suka kai ta? Ya tambaya da ƙarfi. Fargaba kai ya gane inda Rumana take yana rufe ta. Shigo mai aikin sashen Hajiya Karima ta isa mata da saƙon an ce ta zo ta ga akwati. Ya cece ta daga tuhumar Jamal. Ta miƙe ta haye sama. So uku Habib ya samu zaune a falon mahaifiyarsa. Hajiya Aisha da dama ya ce ta zo yau ɗin su haɗu, sai mahaifiyar tasa Hajiya Karima, sai Fauza. Ya gaishe da mahaifiyarsa suka gaisa da yayarsa Hajiya Aisha, sannan Fauza ta gaishe shi. Ta tashi ta shiga ciki. Shigowar masu aiki da akwatuna, Hajiya Aisha ta riƙe baki. Gaskiya ban yadda sai da ka dawo ka samu labarin auren nan ba. Ya za a yi daga jiya har ka haɗa akwati? Ya murmushi yana shafa kansa, ya saci kallon mahaifiyarsa. Bai san yin magana a gabanta. Amma Hajiya Aisha ta maimaita maganar, tana buɗe akwatin. Ya ce gaskiya na samu labari wurin abokina Sultan. Ya ce a ofis ɗinsa Asharaf na gidan nan ya same shi, ya faɗa mishi. Neman ma Asharaf ɗin nake, an ce ya sa bidiyo na ɗaurin auren a status. Ta yi murmushi. Ai ba sai ka ga Asharaf ba, ni ma ina da shi. Ga kowa ma na gidan nan ya ɗora ko za ka fara ganin nashi ya samu tukwici. Don haka yanzu ma ka ga Asharaf. Ya jinjina kai, ya zama wajibi na gan shi. Ki duba kayan, abin da ya saura wanda za a ƙara ko bai yi ba. Kayan suka hana ni dawowa daga samun labarin. Ta jinjina kai. Ta ina za a fara ƙarawa a wannan kaya ko a ce ba su yi ba? Kaya sun sai shirin tarewa. Ya ce, eh, zan wuce Abuja yau. Zan tsaya Zariya na ga ƙanin kakanta da ya ɗaura auren. Ina son bikin kai ya wuce sati mai zuwa. Ta kama baki, a'a fa, kar kai mana haka, ba mu shirya ba. Sati guda kacal? Ya yi dariya, menene matsala Hajjaju na? Kuɗi ke komai, kin tara. Fito da su kawai a nuna min ana tare. Ta kwashe da dariya har mahaifiyarsa da ke sauraron su sai da ta murmusa. Za a buga kati a yau, ki fara gayya. An kodi ne matsalar. Ku je Kano ku zaɓa akwai wanda zan haɗa ku da shi. Ki amsa ku baiwa duk wanda ya dace. Ta ce yauwa, Allah ya ƙara girma. Sai da suka gama tsare-tsaren su, duk mai da ta so ya bar bikin zuwa sati 2, bai amince da haka ba. Dan sati ɗaya ma da za a haƙura da wani biki yau zai ɗauki amaryarsa. Shi kaɗai ya san me ya ji daga gare ta. Ba zai iya haƙuri nesa da ita na wani tsawon lokaci ba. Mahaifiyarsa ta kira mai aikinta, ta ce ta shiga wurin matan gidan, ta faɗa musu su zo su ga akwati. Ya miƙe min sallama ya fice. Hajiya Balaraba ta fara shigowa, sannan Hajiya Murja, Anti Barka ce ƙarshe. Sai masha Allah suke faɗi yayin duba kayan. Yayin da ƙirjin Anti Barka ke matsewa, wasu murɗa-murɗan gwalagwalai suka fi tsorata ta, da ta san kafatanin iyalan Jasa Bana, ba wanda ya taɓa mallakar irinsu. Ga zannuwa na isassun mata, akwatuna set biyu ne, banda mota da aka ce za ta iso, ita ma ta amarya ce. Kai tsaye kuma Abuja za a wuce da amarya, saboda nan ba shi da wani gida sai nashi da Mariya Adamu. Suka gama gani suka yi fatan alheri, Hajiya Murjana ma Anti Barka ba'a. Ita ce amara ƙirjin biki. Uwa amarya uwa ango. Ta ja jiki ta koma ɗakinta, yayin da ta samu Hajiya Fatima ta iso tana jiranta. Ta zauna fuska ba walwala suka gaisa. Sai da ta bata labarin tarewar Rumana sati mai zuwa, ta dube ta. Shi ne yake zaune haka? To me kike son na yi? A matsayinki na mariƙiyarta, ai kasuwa za mu shiga ki sayo kayan kicin. Ki ɗauko Rumana ki gyara ta, sai ki mayar da ita Katsina da kanki a yi biki. Ta girgiza kai tana taɓe baki. Haram, ba ni ba. Shiga abin da ba a sani ba. Zan je Katsina amma idan tawa ta kai ni. Yarinyar nan tana cikin garin nan, sun kai ta cikin makaranta a maimakon gidana. Dikin da Hajiya Fatima ta so shawo kanta ta shiga hidimar bikin, bata yadda ba. Kiran wayarta da aka yi katse musu tattaunawar. Wata ɗiyar Baba Sale ce daga Katsina. Ta ce mata inna kawu ta faɗa a hanyar bayi, ta karye. Baraka ta shiga salati tana tambayar ina inna kawun. Ta ce ga ta nan an tafi kiran mai ɗori. Ta ce a kai ta asibiti don Allah kafin ta zo. Ta tashi ta haura sama. Jamal da ke lafiya kuma don ya samu sanin inda Rumana take. Ya hamdala da jin da bakinta yau ta furta tana cikin makaranta.
Bayan da kullum ke fama da ita tana cewa bata sani ba. Habibu Ruma ne ya koma, bai jira rakiyar kowa ba, ya isa ɗakin. Ya dai haɗu da Zainab ya yi mata alheri. Rumana na kwance inda ya batta. Ya tallafo ta ta buɗe ido ta dube shi. Ta furta sanda zuwa, ya yi murmushi. Me saka baki tashi ba, ko nuri na miki ciwo? Ta girgiza kai. Bikin mu Asabar mai zuwa, zan tafi wani kammala shirye-shirye. Me waya ki faɗa min naki tsarin ko ki turo mu. Ta buɗe ido da kyau ta dube shi jin zai tafi. Ba ta son tafiyar tashi. Duk da bata sha da daɗi ba a hannunsa, amma daga jiya zuwa yau ƙaunarsa ta ƙara ninkuwa a cikin ranta. Ta daure ta ce mishi, bikin yayi sauri, ya bari su yi exam, idan ta samu hutu sai a yi. Yi mata wani kallo yana girgiza kai. Ba zan iya ba. Banda ma ciwo sai an yi bikin maganar manya ce, ai da yanzu zan tafi da ki. Ta kawar da kai ba ta yi magana ba. Za a dinga kawo miki abinci, ki huta sosai sai mu yi waya. Ya miƙe ta tashi ta bi shi a baya, suka fita. Har ya shiga mota sai ta tana tsaye, sai da ta fita juya ta koma ciki ta kwanta. Wurin alƙali duka kawai Habib ya biya, suka kama hanya shi da direbansa da direban Alhaji Umar, wanda zai yi masa jagora. Sun shiga ƙauyen Sabon Lambu da ƙarfe 3 na rana. Gidan Gogo Gaje suka fara zuwa. Dan Habibu na ganin girma mai yawan gaske na wannan mace a ransa, da ta zama maruma na mafaka. Suka kuma zama sanadin hana afkuwa aure da wanda ba ta so ta zama rabansa. Ta yi musu tarɓa cike da mutuntawa da nuna tsananin farin cikinta na ganin mijin Rumana. Ta yi ta roƙon shi ya riƙe Rumana da amana. Ita ɗin marainiya ce da ta tashi cikin maraici ta kuma ga al'amura da dama a rayuwarta sanadin maraicinta. Ya dinga faɗin insha Allah. Baban gida da yake gida ya tafi raka su gidan dagaci. Suna hanya Habib sai kallon garin yake yana faɗin yadda ya burge shi. A gidan dagaci ma saukar girmamawa aka yi masa. Sai da suka gaisa ya miƙa roƙon shi na san tarewar Rumana sati mai zuwa. Dagaci ya amsa, ya ce kuma baban gida zai kawo kuɗin da za a siya ma Rumana kayan ɗaki. Duk da Habib ya ce ya gama gidansa, ba abin da za su kawo, dagacin ya dage. Ko wace ana yi mata, ita ma za su kawo a siya mata. Don kasa su yi irin nasu na ƙauye daban da nasu na birni. Habib ya yi dariya. Da zai tafi sun cika shi da tsaraba ta kayan lambu da na marmari. Baban gida kuma ya kawo mishi zuma da nono daga gogo. Duk da yamma da ta fara, sai da suka biya lambun baban gida. Da Habib ya ta yaba yadda abin ya bashi sha'awa. Sun bar garin yamma sosai. Habib dole ya kwana Kaduna, washe gari ya wuce Abuja shi da direbansa. Direban Alhaji Umar ya juya Jigawa da ɗimbin tsarabar da aka haɗa ma Habib. Ya ce ya kai wa mahaifiyarsa. Da suka yi waya tana tambayar inda aka samu, ya faɗa mata komai, tare da bayanin yadda suka yi da kakar Rumana game da kayan ɗaki. Ta ce da ya haƙura da bayar da kuɗin, tunda ka saya. Ya ce ni ma haka na ce, to ya dage. Ta yi auren nasa addu'a suka ajiye waya. Rumana ta daɗe kwance a ƙasa, ko tashi ta nemi abin da za ta ci ta kasa, gaba ɗaya jikin da ke mata ciwo. Kiran Habib ya shigo, yana tambayar ta abincin da take so a kawo mata. Ta faɗi tana daga kwancen. Suna gama ta ji muryar Zainab tana faɗin tana da baƙuwa. Alhamdulillah, to yanzu ga gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 22. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na ƙwari kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.